Jama'a mutanen kirki, masoya manzon Allah, za mu so ku taya mu sauraron ƙalubalen da Lawan Mai Kwarkwata ya jefa dangane da abin da muke tuhumar sa na ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda muke tura ƙalubale har kullum ga hukumomin tsaro da kuma gwamnatin jihar Kano da cewar bata hukunta wannan bawan Allah ba. Muna ta saurare har tsawon lokacin da ake ta wasa da wannan kadiya, har ta kai ga sakacin ya sa an samu wani fasto ma ya kwatanta irin abin da shi ma yi na ɓatanci ga Annabi alaihi salatu wasalam. Domin ko a ma'auni na a hankali da ilimi, abin da wannan fasto ya ba shi da bambanci da abin da Lawan Mai Kwarkwata ya yi na nasabtawa janabin Annabi alaihi salatu wasalam kaskanci. To saboda haka ya jefa ƙalubale akan cewa ya yarda da hukumomin tsaro su sake saka zama akan wannan al'amari, a zo a zauna da shi. Idan har ya gamsar da hujja, shikenan yayi free. In ya rasa hujja, an kure shi daga nan, ko sallama kar a bari yayi da iyalansa, a kai shi duk inda za a kai shi a hukunta shi. Haka zalika idan ya ƙure ɗayan ɓangaren da suke tuhumarsa, su ma a yi gaba da su a matsayin an ƙure su, a je a hukunta su, tunda suna tuhumarsa da abin da bai ba a ganinsa.
Wallahi hukuma ta ji, ta rubuta, ta riƙe, mun yadda a zo a tattauna ta ilimi, amma duk wanda ya ɓata mana lokaci, in mu muka kasa mu gamsar da hujjoji da dalilai daga wajen, kar mu sallama da iyalanmu, a kai mu duk inda za a kai mu. Amma fa duk wanda muka ƙure shi a ilimi, shi ma ya yadda daga wajen ba komawa gida, shi ma a yi gaba da shi. Duk wanda ya yadda da wannan, wallahi duk wanda ya yadda da wannan, ko yanzu a daren nan mun shirya. Hukuma ta ji wannan. Wannan shine raba gaddama tsakaninmu da su. Idan hukuma ta yadda ta dawo da maganar, mun shirya da wannan sharaɗin. Duk wanda aka zo ga hujjoji ga dalilai aka ritsa shi, to mun yadda daga nan ko mu ko su. Malamin mu Malam Abdulwahab ya ce a sa ma taron miliyan kaza. Wallahi algafata malam, mu mun haƙura ma, za mu sai data da kuɗin mu, ba sai an yi tara ba. Amma hukuma ta yi hukunci, duk wanda ya ci gaba da haka to ya zama mai tada fitina. Amma in ban da abin kaico, malaman ku ne kun yadda duk duniyar ilimi sun kai, kuka turo su suka wakilce ku, suka yi abu, amma saboda lalacewa ku koma kuna warware musu aiki. Kun koma kuna faɗan rago. Kun san rago ne, sai an ɗauke shi an jika da ƙasa sai ya ce to ban shirya ba, a bari in shirya. Ina faɗan rago ne. Da baka shirya ba ka fito filin? Da baka shirya ba ka fito filin? Ko ku so kuke ku mai da mutane yara saboda ba ku da abin yi, kowa ma bai da abin yi? Lokacin da wannan ƙadiyar ta taso, duk Kano hankali, duk Najeriya hankalin kowa ya dawo kan wannan topic din. Mahukunta aikin banza suka yi? Team ɗin da aka shirya na wannan abin, a iya matsayin Najeriya, wannan team ɗin ya kai ya wakilci Najeriya a duk duniya. Mai martaba, mai girma Wazirin Kano, Wazirin Kano ya cancanci ya wakilci Kano a ko'ina a duniya. Malaman da aka zaɓo ta fuskar ɗariƙa sun cancanci su wakilci ɗariƙa a ko'ina a duniya, dukkan ɗariƙun da muke da su, da ta Ƙadiriya da ta Tijjaniya. Amma yau a samu wasu yara marasa kunya su dawo suna cewa wai malaman ma wai haushinsu suke ji. Malaman naku mara kunya, me yasa da za a zo kai ba a zo da kai ba in ka isa?
Bayan kun saurari wannan bidiyo nasa, kamar yadda muka saba faɗa cewa wancan zama da aka yi bai gamsar da mu ba, kuma ba ya adalci ba. Kamar yadda za mu bayyana gamsassun hujjoji aƙalla guda bakwai, idan an bi mu a hankali aka saurare mu, za a tabbatar da cewa alƙalanci na masu kallo shine mafi inganci akan abin da aka yi, saboda duniya tana gani kuma ta shaida abin da aka yi na adalci na kwatankwacin abin da aka yi a farko ga wanda aka nasabta wa ɓatanci ga manzo Allah, wato Sheikh Abdul Jabbar, da kuma irin abin da aka yi. Dan za mu ɗauki misali ne da abin da aka yi na farko, saboda dole irin hukuncin da aka yi aiwatar akan wancan na ɓatanci ga manzon Allah, shi korewa ma yake aka nasabta masa aka ce yayi, to ga wannan tabbatarwa ma yayi. Duk da ya lissafo ya ce akwai wakilai na gwamnati, akwai wakilai na sarakuna, akwai wakilai na hukumomi, wanda a ko ina zaman duniya sun isa su wakilci ƙasar Najeriya. To amma fa ku sani cewa wannan baya hana idan mun ga rashin adalci mu gagara cewa an yi rashin adalci. In an yi adalci ko mu faɗa an yi adalci, domin hujjojinmu su za su tantance domin a tabbatar. Abin da muke son a gane shine, a wancan lokaci na Sheikh Abdul Jabbar, irin wannan sharaɗi yanzu da shi Lawan Mai Kwarkwata yake kafawa akan cewa har ya samu dama yake wata fariya yana fankama.
Yana kurin ilimi cewa ai magana ce ta ilimi, yana iya ƙure mutane da ilimi. Yana wani ɗaga baki sama kamar bunsuru ya shinshini zarnan fitsari, yana ɗaga baki, yana ɗaga hanci, shi a ganinsa ya kai wata makura saboda irin dama da ya samu da aka ƙyale shi aka yi masa gata don ya rena wa mutane hankali. To a wancan zama da aka yi da Sheikh Abdul Jabbar, babu wata dama da aka bashi na sharaɗi da yake iya bayarwa a matsayin shi na wanda za a yi masa tsiye. A in ka ji ana maganar ka sa sharaɗinka in sa nawa, to muƙabala za a yi, sai wani ya ƙure wani. Amma wannan ana magana ne akan zaman tsiye na abin da kai wa ma'aiki alaihi salatu wasalamu domin a ƙwatar wa annabi haƙƙinsa a musulunci kuma a kotun musulunci. Saboda haka Sheikh Abdul Jabbar duk abin da za a yi tsara masa kawai aka yi a rubuce aka zauna da shi, ba tare da an bar shi ya kafa wani sharaɗi ko ma ya san ina za a zauna da shi ko ya san su waye za su zauna da shi ba. Rashin adalci na farko kenan, dan me za a ba wa Lawan damar kafa sharaɗi? Rashin adalci na farko kenan, mu lissafa, na ce zan kawo guda bakwai akalla. Na biyu, rashin adalci da aka yi wa Sheikh Abdul Jabbar, tambayoyin da za a yi wa Lawan Mai Kwarkwata sai da aka yi printing ɗinsu kafin kwanaki da zaman da za a yi, dan ya je ya nazarin su, ya tanadi amsoshin abin da zai zo ya faɗa domin ya kare kansa. Ba a yi wa Sheikh Abdul Jabbar wannan ba. Abu na uku, na hannun damansa da aka bashi, mataimakinsa mai buɗe masa kwamfuta da kuma littafi yana bashi shawarwari akan abin da zai faɗa don ya kare kansa, ba a bawa Sheikh Abdul Jabbar wannan damar ba. Alhali ma Sheikh Abdul Jabbar littattafan da ya fito da su, mun ba da sharaɗi na uku ko mun ba da hujja ta uku, littattafan da ya fito da su ba a bashi damar ma da ya buɗe su ba, ballantana ya gabatar da hujjojinsa. Akalla guda 500 da wani abu da ya kawo duk ba a bashi dama ya kare kansa ba, sai ake datse masa lokaci. Abu na huɗu, wannan bawan Allah ya ce shi ba a minti 10 ba, ƙasa da minti 5 ma yana iya amsawa, amma zaman awa 1 aka yi da shi cir ba tare da ana ƙayyade masa lokacin magana ba. Wannan rashin adalci an yi wa Sheikh Abdul Jabbar, shi aka dinga bashi minti goma goma, alhali ba shi da damar da zai a wannan minti 10 ya gabatar da gamsassun hujjoji, wanda ya tabbatar da a cikin waɗannan littattafai sai ya nuna ma abin da ya fi wannan muni na maganganun da aka tsinto aka nasabta masa, cewa aka juya kadiyarsa upside down, cewa shi yake nasabta wa manzon Allah. Abu na biyar, yana daga cikin gatan da aka yi wa Lawan Mai Kwarkwata, aka ce ba a maimaita tambaya idan an yi mai ita. Ba a yi wa Sheikh Abdul Jabbar wannan ba, watan ko ya amsa ko bai amsa ba, dai aka tambaye shi to a tsallake ta, ba a maimaita tambaya. Abu na shida fa, tambayarsa aka yi abinda ake tuhumarsa akai, ina amsarsa? Ya ce bai zo da littafin ba. To ya za a yi yanzu? Ya ce zai duba a kwamfuta zai bada amsar. Abin kenan fa da ya tafi bai bada wannan amsa ba. Tambayar da ake masa ba ita ya bada amsar ta ba, cewa abin da ya nasabta wa manzo Allah alaihi salatu wasalam, sai yake buga misali da Annabi Shu'aibu. Abin da aka tambaye shi akai daban, abin da yake bada amsa daban. Wayannan alamomi duk sun nuna rashin adalci da kuma faɗuwa. Na ƙarshe shine na bakwai, da har aka bawa Lawan Mai Kwarkwata cikakkiyar damar da yake iya mallakar kansa a matsayin mai yanci a wurin, da har yake iya tashi yayi bayani, ya ce waɗannan mutane da ya zauna da su ai ya ɗauke su a matsayin iyayen shi ne ko kuma jagorori ko malamansa da suke iya ba shi shawarwari su gaya mai gaskiya, don haka ya ɗauki gyara a matsayin shi, ya yarda na wanda ya yi kuskure kuma ya ɗauki gyara. Me yasa Sheikh Abdul Jabbar da ya ce da ku abin da yake yi bai nasabtawa manzon Allah wannan ba, kaga masa akai? Amma in har an ɗauka akan hakan ne cewa yayi, wanda ya fahimci hakan nan to ya yafe masa, yana neman gafara. Aka ce lallai sai ya janye ya tuba daga kan abin da yake, ya tabbatar da yayi wannan abin. Ya ce ba a gamsar da shi da hujjar da zai tabbatar da cewa shi ne yawa manzo Allah wannan ba, bayan gashi a littattafai ya zo da shi, ba a bashi damar gabatarwa ba. To ba a bawa Sheikh Abdul Jabbar wannan yanci a matsayinsa na wanda aka zauna da shi dan ai sasanci, ai zaman sasanci da shi ba, kamar yadda aka yi wa Lawan Mai Kwarkwata. Dan haka wannan makurar zalunci ne ko da suwa aka yi wannan zaman. Yanzu in za a sake wani zama, to lallai a canza waɗanda za a yi wannan zaman da su, kuma dukkanin wannan damammakin da aka bawa Lawan Mai Kwarkwata kar a bashi su, domin ba a baiwa Sheikh Abdul Jabbar ba. In har adalcin za a yi, in har da gaske za a yi adalcin, to babu wani mataimaki da za a saka masa, ba wani abubuwa makamantan irin abin da muka faɗa yanzu, ba kuma wani wanda zai zo ya tsaya ya ce yana goyon bayansa, a bashi ya kare kansa. Saboda haka duk wannan cika bakin da kake, wallahi azim, idan duk duniya gatanka ne, ba iya Najeriya ba, matsawar aka cire maka waɗannan tallafin aka ce lallai sai ka kawo amsoshi gamsassu akan wani malamin ka da ya gabata, ko wani sahabi wanda ya taɓa nasabtawa manzo Allah wannan, ko wani waliyi, ko wani sahihin malami, ko hadisi, ko a cikin littafi, ko a Alƙur'ani, ka samo waɗannan bayanai da suka tabbatar wa annabi irin abin da ka nasabta masa, wallahi sai an ɗaure ka har ka mutu, har ka bar duniya, ko a kashe, ko a yanke ma hukuncin kisa.